Istata'a ilayhi sabila. Kuma inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Da ka fa manidda annubuwata, duk wanda ya da'awar annabta, aw du'iyat lahu, ko akai masa da'awar annabtar, aw du'iyat lahu nubuwa, ko akai masa da'awar annabtar kuma yadda, wa manittaba'ahum, kuma duk wanda ya bi masu irin wannan, fa kulluhum kafara, duk kafirai ne. Wa qad qatalahum almuslimuna, musulman farko sun yaki masu irin wannan aqida. Wa'yancan mutane 30 da annabi ya ce za su bayyana maƙaryata suna da'awar annabta, tabbas sun bayyana, kuma da suka bayyana sahabbai yaƙarsu suka yi. Musailamatul Kazzab yana ciki, ya bayyana ya ce shi annabi ne, sai na Abubakar ya haɗa rundunar mayaƙa ya ce a ji a yaƙe su, ridda suka yi. Daka in akwai gwamnatin musulunci a yau, hukuncin duk wanda ya yarda cewa akwai wani annabi bayan manzon Allah kashe shi ake yi, ridda yayi, sai dai in ya tuba ya dawo musulunci. Wa kaffaruhum, kuma duk sahabban farko sun kafirta masu wannan aqidar, jin cewa akwai wani annabi bayan manzon Allah. Wa akhiru man idda annubuwa fi waqtil hadir, ƙarshen wanda ya da'awar annabta a zamanin mu na yanzu shine Alqadiyani Alpakistani, Ahmad Gulam Alqadiyani, mutumin Pakistan, allazi da annubuwata, wanda ya da'awar annabta, lahu atba'uhu alqadiyaniya, yana da mabiya wanda ake kiransu da qadiyaniya, sune ƴan ahmadiyya wanda muka fi sani da ahmadiyya. Wai sammuna bil ahmadiyya, ana kiransu da ƴan ahmadiyya nisbatan ila ismihi, ana jingina su gare shi, li'anna ismahu Ahmad al-Qadiyani, domin sunansa shine Ahmad al-Qadiyani. Wa qad kaffarahu al-ulama'u, malaman zamanin sa sun kafirta shi, wa daraduhu min al-biladi al-islamiyya, suka kore shi daga garuruwan musulunci, wa kaffaru atba'ahu, kuma suka ce duk mabiyansa kafirai ne su ma, li'anna hadha takdhibun lillahi wa lirasulihi, domin yadda da wannan aqida ta akwai wani annabi bayan manzon Allah, ƙaryata Allah ne, ƙaryata manzon Allah ne, wa takfirun bi ijma'il muslimina, kuma kafircewa ijma'in musulmi ne. Lam yukhalif fi hadha ahadun, lam yukhalif fi hadha ahadun, wanda ba wani wanda ya saba cikin musulmi game da wannan ijma'in. Da haka fala budda lil muslimi, ba makawa ga musulmin ƙwarai, an yi ataqida annahu alaihi salatu wassalam khatamul anbiya'i wal mursalin. Dole ne ka kudurta cewa manzo Allah cikamakin annabawa ne, limamin manzani, bayan sa babu annabi, wa imamul atqiya, shugaban masu tsoron Allah, ya'ani al qudwa al wahid, shine jagora ɗaya ɗaya, lil atqiya'i, ga duk masu tsoron Allah na gaske, allazina yattaquna Allah, wadanda suke jin tsoron Allah tsoro na gaskiya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ya ce lallai abin koyi kyakkyawa ya kasance tattare da ku cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga duk wanda ya kasance yana son ya gamu da Allah lami lafiya, kuma duk wanda yake ambaton Allah ambato mai yawa, to zaka samu yana bibiyar manzon Allah. Amma ambato da sunan ambaton Allah na hayaniya da hargowa, to zaka samu mai shi inda yake daban, inda kuma sunna ta nufa daban. Bin sunnar annabi shine zikirin Allah na gaskiya, domin rayuwar annabi gaba ɗayanta zikiri ne. Kana yadhkurullaha ala kulli ahyani, zikirin tashi, zikirin ku zama, zikirin shiga gida, zikirin fita, zikirin shiga masallaci, zikirin fita, zikirin shiga ban ɗaki, zikirin fita. Amma ba a zo a kewaye wani waje ana dukan ƙirji, ana rataye carbi, ana hayaniya ba. Wannan ba shine zikirin da Allah yake nufi ba, kuma manzo Allah bai taɓa yin irin wannan zikirin ba. Kuma ko su a cikin ƴan ɗariƙa mahaukatan su ne suke yi, masu hankalin ba sa yi. Ka gaya min duk wani shehi da ya isa ana nuna shi da yatsa da ka taɓa ganin sa a da'ira ana dukan ƙirji da shi? Ko ƴaƴan shehunnan masu hankali suna yin irin wannan? Ƴaƴan talaka ne kawai mahaukata ake barin su da wannan. Tun suna ambatan Allah su koma suna shinkafa shinkafa da taliya, wai shi ma wannan zikiri ne. Yunwa a fili, kai ka sa akwai talauci. Allah ya kiyaye. Amma ghairan nabi, amma wani annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yuqtada bihi, ana iya koyi da shi in kana yaqtadi bin nabi, in yana koyi da annabin. Yanzu kaga za mu koyi da Abubakar, za mu koyi da Umar, za mu koyi da Uthman, za mu koyi da Ali, za mu koyi da dukkan sahabbai, saboda suna koyi da annabi. Inda suka saba wa annabi, muka ga ga abin da annabi ya ce, su kuma sun canja ko sun bari, to sai mu bar musu nasu. Wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka kowane malami zaka dora shi akan mizani, kowane malami zaka iya koyi da shi cikin abin da Bai saba wa annabi ba. Amma da ya saba wa annabi fa, in yana da rai kai ma kana da haƙƙin ka je kai masa nasiha, ka faɗakar da shi. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan kuma ba da rai, to sai ka tabbatar da ɗan adantaka ce, musamman in ka san ya rayu ne akan sunna, ba ɗan bid'a ba ne mai son zuciya. Ya rayu akan sunna, to amma tara yake bai cika 10 ba, dole ko ya bi sunna cikin kaso 9 zai iya kuskure mata a kaso 1. To in ta bayyana wannan baka cewa ai kai dole sai ka bi malam, a'a, sai ka roƙa masa gafara, kai kuma sai ka bi sunna. Wannan shine abin da dukkan malaman mazhaba suka faɗa. Idza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Duk inda kuka ga hadisi ya inganta to a nan muke. Duk inda kuka ga mun saba wa hadisi to ku ƙyale muku ba hadisi, ku ƙyale muku bi sunnar manzo Allah, domin ita malamin nan ya bi annabi bai saba ba. Amma man khalafa ar-rasul alaihi salatu wassalam, amma duk wanda ya saba wa manzon Allah, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi,
Fala yajuzu liqtida'u bihi, bai halatta
ba ai koyi da shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace da su inda gaske ku masoyan Allah ne to ku yi mun biyayya. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai ya gafarta muku zunubanku. Ali Imran aya ta 31. Fala tariqa ila Allah, Sheikh Fauzan ya ce babu wata hanya da za ta kai mutum ga Allah illa bittiba'ir rasuli, sai ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iktida'i bihi, da yin koyi da shi. Wa sayyidil mursalin, da kuma aka ce sayyidul mursalin, manzo Allah shugaban manzanni ne, huwa alaihi salatu wassalam sayyidu waladi adam. Eh, ai shi manzo Allah shine shugaban duk wani dan adam. Shin manzanni ba ƴaƴan Adamu ba ne? Da haka manzo Allah shugaban su ne. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ana sayyidu waladi adama wala fakhra, ni shugaban ƴaƴan ɗan adam ne, ƴaƴan Adamu ne, ba tare da alfahari ba. Wannan hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Tirmidhi da Sunan na Ibn Majah. Akhbara al-ummata, manzo Allah ya bawa al'umma labari bizalika, da wannan, min babi shukri lillahi, dan godiya ga Allah, walitashkura al-ummatu rabbaha, domin ita kanta al'umma ta gode wa ubangijinta, ala hadhihi ni'ima, bisa ga wannan ni'ima da ya mata na sanya annabinta ya zama shugaban duk ƴan adam baki ɗaya. Domin aiwa annabinka baiwa kamar kai aka yi wa, da haka dole ka gode wa Allah kai ma. An ja'ala rasulaha sayyidal mursalina, sayyidar rusuli, domin Allah ya sanya manzon mu ya zama shine manzan shugaban manzanni. Wa sayyidu, kalmar sayyidu ma'anahu abin nufi al-muqaddamu, abin gabatarwa, al-imamu shugaba, fa huwa afdalur rusuli alaihi salatu wassalam. Da haka shi manzo Allah shine mafificin duk wani manzo, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa imamuhum wa muqaddamuhum, kuma shine shugaban su kuma shine jagoran su. Da aka ce wa habibu rabbil alamina, manzon Allah shine shi masoyin ubangijin talikai ne. To ku duba ku ga koyarwa ta Ahlus sunna da tarbiyya ta Ahlus sunna sabanin tawancananka. Shehu yayi ƙarya, ƙarya ta bayyana ƙarya ce, amma ai tai mata rufa rufa, ko da ƙaryan nan zagin Allah ce, an gwammace a rufe asirin shehu a zagi Allah. Ko da ƙaryan nan saba wa manzon Allah ce, an gwammace a rufe asirin shehu ko da za a saba wa manzon Allah. To mu koyarwa Ahlus sunna ba haka take ba. Duk malaman mu tun daga kan sayyidina Abubakar har zuwa na ƙarshe a duniya, muna son su, muna ƙaunar su, muna girmama su, amma ba mu ce ma'asumai ba ne. Duk inda suka yi daidai muna tare da su, inda suka yi kuskure sai mu ce Allah ya yafe musu, amma ba ma tare da su a nan. Kun ga Imamu Tahawi, saboda mun yadda da malamin mu ne ma muke karantar da me littafin sa, amma ga wata kalma Imamu Tahawi ya faɗa, ga Sheikh Fauzan zai masa gyara. Da ya ce wa habibu rabbil alamin, annabi masoyin ubangijin talikai ne, sai ce hadhihi ibara, wannan kalma da Imamu Tahawi ya faɗa cewa annabi masoyin Allah ne, ya ce fiha mu'akhadha, akwai abin dubawa a cikin ta. Domin kalmar da ya faɗa akwai kalmar da ita yafi kamata ya faɗa ba wannan ba. Domin ita kalmar masoyi, manzon Allah ya wuce ta. Shi badaɗai ne, badaɗai yafi masoyi. Babu ayar Qur'ani da ta kira manzon Allah da suna masoyin Allah. Babu hadisi da ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suna masoyin Allah, sai dai me? Badaɗayin Allah. Ko akwai hadisi, kalmar badaɗai sama take da ta masoyi, da haka badaɗai ya dace a cewa annabi ba masoyi ba. In ka ce masa masoyi, kamar ka rage masa me? Matsayi. Domin badaɗai ya fi masoyi. Ina fata an gane. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fiha mu'akhadha, a nan akwai tuntube na alƙalami Imam Tahawi yayi, Allah ya ji kansa da rahama. Li'annahu la yakfi qawluhu habibu habibu, domin kalmar da ya ce wa annabi habibu bata isa ba ta fuskar yabo da kururutawa wanda shari'a ta tabbatar. Bal huwa khalilu rabbil alamin. A'a, shi manzo Allah badadayin ubangijin talikai ne, ba wai masoyi ba. Wal khullatu, domin badadayantaka, afdalu min mutlaqil mahabba, tafi soyayya. Da a ce maka masoyi da a ce maka badadai, badadai yafi masoyi. To da haka manzon Allah badadayin Allah ne, ba wai masoyin Allah ba. Tare da cewa fa kalmar masoyin ma yabo ce, amma shi manzon Allah mafificin yabo ake masa in dai ba za a yi abin da shari'a ba ta ce ba. In dai shari'a ta ce a yi masa, to wanda ta ce a yi masa shi za ka yi masa, kakka daɗa kakka rage. Fal mahabbatu, ita soyayya, darajatun, mataki mataki ce. A alaha, ƙololuwarta, alkullatu, shine akai ga badadayantaka. Wa hiya khalisul mahabbati, ita ce tsantsar soyayya ta ƙolin ƙoli. Walam tahsul hadhihi almartabatu, wannan daraja ba wanda ya same ta, illa lisnatayn min alkhalqi, sai mutum bi kadai cikin halitta. Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata gare shi, da Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badadai, Suratul Nisa aya ta 125. Wa nabiyuna alaihi salatu wassalam, sai kuma annabinmu, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqad akhbara bidhalik, domin manzo Allah da kansa ya faɗi haka. Faqala, ya ce, inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahimu khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim, ya riƙe ni badadai kamar yadda ya riƙe Ibrahim badadai. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba ta 520 32. Fala yuqalu habibullahi, da haka ba za a cewa annabi habibullahi ba, li'anna hadha yasluhu likulli mu'minin, domin ai kowane mu'mini ma masoyin Allah ne. Fala yakunu lin-nabi fi hadha miza. To in ka cewa annaba masoyin Allah, sauran musulmai ma masoyin Allah, to kenan da me annabi ya dare su? Babu. Da haka ammal khullatu, amma ka ce da shi badadai, to fala ahada yalhaquhu fiha, a nan ne ba wanda ya isa ya kamo shi a cikin wannan. To wannan ita ce soyayya ta gaskiya, shine abin da Ahlus sunna suka gina akai. Gaya wa annabi abin da ya gaya wa kansa ko Allah ya gaya masa, domin wannan shine mafi kololuwar daraja. Ba wani dan adam da ya isa ya yabi manzon Allah kamar yadda Allah ya yabe shi. Ba wani dan adam da ya san matsayin manzon Allah irin yadda Allah ya sani, domin shi ya bashi. Ba wani dan adam da ya san abin da ya dace a gaya wa annabi kamar shi kansa annabin. Da haka duk abin da ya dace a gaya masa sai da ya ce mu ce masa kaza, mu ce masa kaza, mu ce masa kaza. Da haka ba wani shehi da zai zo dan ya haɗa larabcinsa ya sauke mu daga kan sunna, mu ƙyale sunna kawai mu bi wani zaurancinsa na larabci, mu zo mu ta haddace maganganun wani muna rangaji, mu ƙyale Qur'ani, mu ƙyale sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka in zaka gane, ka gane tun dare bai ma ba. Ba wani yabo da za a yi a diwani wanda ya kai yabon da ke cikin sunna. Ba wani mai diwani da zai wani yabo ya faɗi darajar manzo Allah kamar yadda hadisai suka nuna. Ka koma ka karanta rayuwar annabi da abin da sahabbansa suka gaya masa, to wannan shine tsantsar soyayya, kuma ka yi koyi da shi. Amma wani surkullen zance da wani kakale-kakale duk ba inda zai kai ka, ba abin da zai ja ka face zuwa ga faɗar abin da bai tabbata ba, faɗar abubuwa na son zuciya. To wannan shine ƙarshen matashiya ta 42. Za mu ƙara da matashiya ta 43 saboda gajeriya ce. Imam Tahawi ya ce wa kullu da'awan nubuwa ba'dahu faghayyun wa hawan. Duk wata da'awar annabta da wani zai yi ko ai masa bayan shudewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan gayyun bata ne wa hawan da son zuciya. To shine sai Sheikh Fauzan ya ce hadha sabaqa, wannan ya gabata, fi ma'ana, cikin bayanin ma'anar annahu khatamul anbiya ko nabiyyin, cewa annabi cikamakin annabawa ne. Fa kullu da'awan lin nubuwa ba'dahu, duk wata da'awa ta annabta bayan shudewar manzon Allah da aka yi ga wani ko yayi kansa, fa batilatun, ƙarya ce, wa kufrun, kafirci ne. Li'annahu la ya'ti ba'da nabiyina Muhammadin, ba'da nabiyina alaihi salatu wassalam nabiyyun, domin ba wani annabi da zai zo bayan shudewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne sai ce wa Isa alaihi salatu wassalam, annabi Isa, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, lamma yanzilu akhirar zaman, lokacin da zai sauka a ƙarshen zamani, fa innahu la yati ala annahu nabiyyun wa rasul, ba zai zo a matsayin annabi ko manzo ba, aw ya'ti bi shari'atin jadida, ko ya zo da sabon addini ba, a'a, inna ma ya'ti ala annahu mujaddidun li dini rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zai zo a matsayin mujaddadi ne na addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa muttabi'un li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai zo ne shi ma a matsayin mabiyi na annabi.
Shi yasa Shamsuddin Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala da ya zo tarjama Annabi Isa ya ce annabi ne mai daraja biyu, shi annabi ne kuma sahabin annabi ne. Domin idan ana maganar annabawan Allah da manzanni zaka sa Isa, bal ma yana cikin ulul azmi na rusul. Kuma in ka zo magana akan sahabban manzo Allah sai ka sa shi. Menene sharaɗin sahabbantaka? Ka yi imani da annabi, ka gan shi, ka mutu akan haka. To Annabi Isa ya yi imani da annabi, domin duk annabawa ma kafin Allah ya aiko su sai sun yi imani da annabi. To sannan ya gan shi a daren Isra'i da Miraji. Manzo Allah ya gaya mana ya ga Isa da Yahaya a sama ta biyu. Yace daman ƴan uwan juna ne, tare suka rayu a duniya, haka Allah ya ci gaba da raya su a sama. To kuma Isa zai zo ya aiki da shari'ar manzo Allah kuma ya mutu a haka. Da haka ya samu daraja biyu, ya samu rabo biyu, rabansa na manzanci da annabta da kuma rabansa na me? Sahabbantaka. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yahkumu bi shari'ati al-islamiyya, kuma zai zo ya yi hukunci da shari'ar musulunci. Shari'ar musuluncin da zai yi hukunci da ita, malamai suka ce shine abin da manzo Allah ya faɗa, yaqtulul khinzira wa yad'ul jizya. Zai kashe alade, wanda a yanzu kai ba a ce ka kashe alade ba. Abin da aka ce maka shine kar ka yi me? Karkaci. Amma akwai lokacin da halatta kashe shi zai zo. Shi halatta kashe shin ba sabon addini ba ne, akwai shi daman a musulunci, amma lokacin yin sa ne bai ba, ba zai yi ba kuma sai Annabi Isa ya sauka. Domin manzo Allah ne ya gaya mana zai yi, da haka kaga akwai hukuncin. To amma ba zai fara aiki ba sai Isa ya zo, shi zai fara aiki da shi. Daga Isa ya kashe alade, to duk musulmin da ya ga alade ya halatta ya kashe shi ma. Sannan wa yada'ul jizya, zai ɗauke shari'ar jizya. Kun san yanzu idan aka samu kiristoci wanda ba su yadda su musulunta ba kuma a ƙarƙashin musulmai, ana barin su su rayu a addinin su, amma za su rinka ba da me? Jizya. Hatta yu'tul jizyata an yadin hum sagirun. To wannan hukuncin na karɓar jizya, idan Annabi Isa ya bayyana za a daina shi, zai ɗauke shi. Shi ma ba wai ba hukuncin ba ne, akwai shi, amma lokacin aikinsa ne ba zai ba sai Isa ya bayyana. Kai yanzu shugaba ko kai wane ne, baka isa ka daina karɓar jizya daga hannun wanda ba musulmi ba, in dai sun yadda za su zauna lafiya da musulmi kuma a garin musulunci. Sai ka bar su a sai addinin su, amma su rinka biyan jizya. To amma idan Annabi Isa ya bayyana, to abin da za a ce musu, ko ku musulunta ko jihadi, amma ba magana karɓar jizya. Daga yanzu jizya ta ƙare. Shine Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Wannan shine ƙarshen darasin mu a yau. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.